Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To batu akan samun tsira, ta yaya mutum zai samu tsira lahira? To ayan ya ci gaba da bayani ya ce idan wato wanda yake munanan halaye ya juya ya kuma tuba daga zunuban da ya ta yi, ya zo yana ayyuka na ƙwarai masu alheri, zai rayu ba zai mutu ba, wato zai samu ceton lahira kenan, rayuwar har abada. To kowa ya san zai mutu, za a birne shi da masu zunubi da masu harin ƙwarai. To amma kowa ya san an mutu wato ruhin mutum yana nan a raye, za ka rayu kenan na har abada, wato an kai hali mai kyau a cikin jin daɗi. To duk wanda ya tuba daga munanan ayyukansa ya koma yin ayyuka na ƙwarai, wato ya ta bin dokokin Allah, to aljanna naka ne. Salamu mai basira ya gaya mana littafin Ecclesiastes inda yake shawartan ɗansa, mu ma daga nan ya kamata mu koyi darasi. Ya ce kuma domin samun ceto wato ɗana sai da na gargaɗe shi. To duka mu koyi darasi a nan. Ya ce ba wai karanta tara littattafai kawai shi ne ba, dole a dinga amfani da hukuncin da ke cikin littattafan. Ya ce baka da wani uzuri ko hujja a gaban Allah an baka amfani da dokokin littafin. Ya ce tara littattafai ba su da wani hujja. Ya ce karanta su ba amfani da su gajiyar da jiki ne. To amma sai ka ji wani yana cewa na karanta Buddhism, wani kuma Judaism, wani ka ji ya ce Hinduism, wani kuma Islamism. To amma ina gaya maka a karkarewa, to sai kaga ka gajiya saboda yawan karanta su ba amfani da su gajiyar da jiki ne kawai ya ce. To yanzu bari mu ji a dunkule ƙarshen saƙon da yake bayarwa a bayaninsa. Saƙon kuma yana nufin ya ce ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Ubangiji, wannan shine hakkin da ya tabbata tilas akan ɗan adam. To jin tsoron Allah da bin dokokinsa shine kawai hanyar samun ceto. To banda Suleimanu, haka Jesus ma ya gaya muku, ya ce muku tabbas hakikanin gaskiya na tabbata ina gaya muku. Ya ce fa tilas ne dole bin dokokinku wato ya zarce na wanda suka gabace ku kafin ku samu shiga aljanna, in ba haka ba ba wanda zai shiga aljanna, wato sai kun zarce Yahudawa biyayya. Ya ce dole ku kasance masu bin doka da umarnin Ubangiji, in ba haka ba ba za ku shiga wato mulkin Ubangiji ba. Ya ce kar ku mai tunanin na zo rusa wasu dokokin annabawan da suka shuɗe ne, ni na zo ne wato domin in tabbatar da wasu dokokin. Ya ce kuma tabbas hakikanin gaskiya ina gaya muku sama da ƙasa fa za su shuɗe, to amma da ku tabbatar, ya ce ku tabbata ba a yadda ku kuskure wato ko da ƙwayan ɗigo daga cikin dokokin Ubangiji ba, kar ku kauce masa, kar ku saba masa in dai hana yana cikin dokan Ubangiji. To ku ji umarnin Jesus, ya ce ba a yadda ko da ƙwayan ɗigo na dokokin Ubangiji wani ya saba masa ba, dole a bi su duka. Ya ce kuma da wani daga cikin ku zai karya doka mafi kaskanci ko da ƙwaya ɗaya ne. Ya ce ba mafi kaskancin doka ko da ƙwaya ɗaya, duk wanda ya karya shi zai zama kaskantacce a mulkin Allah. Ya ce wanda ya bi duka dokokin ya aiki da su zai ɗaukaka a mulkin Allah. To kuma da dama musulmai ne suke karanta dokoki suke aiki da su. To yanzu kun tambaye ku, kuna bin dokokin wato da Bible ya shimfiɗa? Da dama sukan ce a'a. Na ce musu me yasa? Sukan ce an wanke zunubansu wato da aka kashe Jesus a cross. In ka ce me suke nufi, za su ce maka suna cin albarkacin wannan gicciye, wannan abin da Kiristoci suke faɗi. To nakan tambaye su in ce a ina kuka samu wannan hukuncin? Wa ya karantar da ku hakan? Na maganan cewa gicciye Jesus a cross ya wanke zunubanku, ina kuka samu hukuncin hakan? To wasu sukan ce a ayoyin Philippians, ko su ce ayoyin Galatians ko Corinthians, ko su ce maka ayoyin Colossians. To da zaka tambaye su wa ya karantar da su wa'innan ayoyi da ayoyi masu kaman hakan, to da zaka tambaye su wa ya zo musu da wa'innan ayoyin, to za su ce maka duka ayoyin Paul ne, Paul, Paul. To da zaka ce wai ubangidanku, za su ce Jesus ne. To gashi shi ba haka ya faɗa ba. To kun ga kuna saba ma Jesus kenan. To kuma a Bible Jesus ya ce mabiyi bai taɓa fin wato ubangida ba. To kun ce mastan ku Jesus ne, kuma ya kamata ya ku dinga bin maganan wato mastan ku Jesus. Shi bai taɓa cin alade ba, sabansa da suka yi zamani ba a taɓa ce sun ci alade ba. Dai wato naman alade da kuka sani ko ma me za ku kira shi, shi ya hana a ci kuma bai ci ba, sabansa ba su ci ba, amma ku kuna ci. Kuma kun ce ku Christians ne. To ina kuka samu haka? Wasu sukan ce bayanin mafarkin Peter ne shi yasa suke cin wato aladun. To amma wanda kuke cewa ubangidanku shi bai taɓa ci ba. To a bayani an ce ya taɓa mallakan aladu 2000 lokaci guda ya kashe su duka, ya halaka su, kuma kun san da haka. To yanzu ba ku bin dokokinsa, ku kuka kuna abin ku ne sakaka. To haka an ka zo maganan batun kaciya, da yawan su ba sa yi, da zaka ce musu me yasa? To domin ci gaba da ƙarashin wannan amsa, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.